Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Hasken Rayuwata, wanda Real Isho ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Hasken Rayuwata kashi na 23. Cikin kakkausar murya suka ji muryar F2 ya ce, "Ke Dija, dama abin da ake faɗa min akan ki gaskiya ne na wulaƙanta patient. Idan sun zo Abigail, ki tura wannan patient ɗin a kai ta tiyata, gani nan zuwa." Ya ƙarasa maganar sa yana jifa Nurse Dija da wani kallon zaki gane kuranki. Yaron da ya kawo matan ne ya shiga godiya ba tare da ya tsaya sauraron sa ba. Juyawa ya nufi ofis ɗinsa, ya canza kaya, ya shiga tiyata. Sai da ya sha wahala kafin ya kammala ba tare da ya kalli kowa ba a tiyata room ɗin, da muryarsa kamar an takura masa. Dole ya magana ya ce, "A kai ta restroom, sannan a ba ta kula sosai. Ni zan wuce Saudiya, okay sir?" Nan ya wuce ya fita. Sai da ya fara zuwa ofis ɗinsa ya canza kaya, sannan ya ɗauki files ɗinsa ya shiga motarsa ya wuce gida. Bangaren Abdallah ko, yana shiga gida ya wuce bedroom ɗinsa ya yi wanka, ya yi dialing number Salman. Bugu ɗaya ya ɗauka tare da cewa, "Ya ka dawo ne?" "Eh, na dawo." "Ka zo mu shiga mu gaida iyayen matar Hamma. Kawai baka san abin da kai wai baka san abin da yake faruwa ba ne? Ashe babar Hafsa ita ce kanwar ummunku da ta ɓace ake ta nema." A zabura Abdullahi ce, "What? Ai ko gani nan zuwa, amma fa ka ci amana ta wallahi da baka kira ni ka sanar min ba. Kuma yanzu muka rabu da Al'amin ɗin ma, ya ce ma an jima zai shigo shi da malamin su matar Hamma su gaida su Hajjo. Yi maza ka taho kafin ta wuce." "Ai ko gani nan zuwa." Zura jallabiya ya cikin sauri ya nufi cikin gida. Yana zuwa ya same su duk a falo. Ɗaya idon da zai yi ya ga mai kuma daga idon da zai yi ya ga mai kama da ummin su sak. Lokaci ɗaya shi ma ya shiga hawaye. Tashi Ummi ta yi tare da buɗe masa hannunta, ya tafi da gudu ya rungume ta, bubbuga bayansa ta shiga yi alamar lallashi har sai da ya shiru. Nan suka zauna suka gaisa suka shiga hira. Sai ga su Al'amin suma nan, suma suka yi joining, kowa zuciyar shi cike da farin ciki. A main falo ya samu su Adam suna ta shan shisha. Sallama ya musu a ƙasan maƙoshi, amsa masa suka yi. Ya haura sama abinsa. Yana shiga bedroom ɗinsa ya wuce gurin drawer madubi, ya saka files ɗin da ya shigo da su, sannan ya cire kayan jikinsa ya ɗaura towel ya shiga toilet. Sai da ya jima sannan ya fito sanye da rigar wanka da ɗan ƙaramin towel yana goge kansa. Ya zauna ya jona hand dryer, ya busar da gashin kansa, ya gyara shi tsaf, sannan ya ɗaure shi da wani band, ya shiga shafa lotion ɗinsa masu daɗin ƙamshi. Yana gamawa ya saka kayan da ya sabawa sakawa, har sarƙa ya saka takalmi, ya ɗauki phones ɗinsa har zai fita, sai kuma ya koma gaban mirror ya kalli kansa. Wani ƙayataccen murmushi ne ya subuce masa, ya furta, "I love you, my angel. Ina ma za ki ga wannan wankan, na san dole ne ya tafi da ke." Yana faɗa haka ya ƙara kallon madubi, sai ya ga Hafsa kusa da shi ta sakar masa murmushi. Ya kai hannu zai taɓa ta, ya ji wayan. Tsaki ya yi tare da cewa, "Allah ka taimake ni in ganta ko na ji daɗi a raina na bayyana mata soyayya ta." Yana ta maganarsa har ya fita babban falon su inda ya bar su. Nan ya same su. Kallon Adam ya yi tare da cewa, "Ni zan je Saudiya." "To, Allah ya tsare, amin." Nan ya fita ya shiga mota, direba ya ja shi ya kai shi airport, ya shiga jet ɗinsu suka tafi. Bayan wata 3 abubuwa da yawa sun faru, ciki ko har da shakuwa mai ƙarfi da ta shiga tsakanin F2 da Ummita da kuma kammala aikin hajjin su. Zaune suke a jirgi, Fatima ta ce, "Anti Hafsa, baki ji yadda nake jin wani sanyi ba? Na zan tafi gida in ga Ummita na wallahi." "Ni ma haka wallahi, duk na gaji da garin nan, kawai so nake yi na ganna a gida." Nan suka yi ta hirarsa har jirgin su ya sauka. Suna fita suka hau motocin da su Abdallah suka zo ɗaukar su da su suka fara tafiya. Abdallah ya ce, "Wai gaskiya karatu ba daɗi, Anti Hafsa, kin ga koyan da kuka rame kuwa? Kar ma Bumburu ta ji labari, kallanta duk yadda ta faɗa." Murmushi Al'amin ya yi tare da cewa, "Wace ce Bumburu kuma? Ai ba Bumburu a nan ko Timana." Ƙasa Fatima ta yi saboda kunyar Al'amin, da ƙyar ta iya cewa, "Wallahi ko kila dai Bilin sace bumburan. Dariya ga baki ɗaya suka fashe da ita. Hafsa ta ce, "Gaskiya kuna shagalin ku, wallahi ni wata irin yunwa nake ji." Ka ji kai mai kare musu, to ka ji dai abin da suka ce, wai yunwa suke ji tun kafin ma mu ƙarasa. Na gani na yadda, amma ni ban da gimbiyata. Ya ƙarasa zancensa tare da kallon Fatima ta Miro suna ta hirar su har suka ƙarasa suna yin ƙoƙarin fakin motocin F2 na shigowa su ma. Parking space suka nufa. Gaban Hafsat ne ya bada dam, jikinta ya haurawa. A zuciyarta ta ce, "To wai ni ina ruwa na da shi ne da har zan wani irin idan na gan shi?" Wata zuciyarta ce ta ce, "Ki yi kamar baki gan shi ba, ki yi harkokinki yadda kike yi." Nan ta buɗe marfin motar ta fita. Fatima ma fita ta yi suka jera. Hafsa na kwance niƙaf ɗin fuskarta. F2 da ke magana da su Abdullahi ne ya kafe ta da ido ta cikin glass, ko kifta baya yi. Gani yayi tana kwancewa ɗan kwalin doguwar rigarta, ya zame dogon gashin ta ya fara bayyana. Waigawar da za ta yi ta ga wayan ba Fatima har hangarta ta yi gurin su F2 suna murnar haɗuwa da suka yi. Taɓa baki Hafsa ta yi tare da cewa, "Ka ce gurin wancan mara tarbiyya kika tafi kenan." Ɗaga aka faɗa ta alamar meye ruwanta, ta shige cikin gidan. F2 ko tun fitowarta ya kafe ta da sexy eyes ɗinsa da ke manne cikin glass ɗin su. Fatima na lura da shi. Abdullahi ya kalli Fatima ya ce, "'Yar ƙanwata, gyara da gwara da kuka zo da ƙawar nan taki, wallahi na ji daɗi. Yanzu zan kira Hafiz na faɗa masa tare kuka zo da amaryar tasa." Wani irin tukukin bakin ciki ne ya turnuƙe F2, ya ja wani tsaki ya ce, "Sweetheart, mu shiga ciki ko?" To amma ya yi gaba a zuciyarsa ce, "Idan na tsaya jin wannan kalaman yaron nan sai zuciyata ta yi bindiga." Ya juya ya yi gaba. Fatima ta shiga haɗa ido da Abdullahi suka yi dariya, sannan suka bi bayansa. Hafsa na shiga ta samu su Ami duk a falo. Rungume ta ta yi. Ami ta ce, "Na yi missing ɗinki, daughter." "Ni ma haka, Amina. Ina yini?" "Lafiya ƙalau, daughter. Karatu?" "Alhamdulillah." Anti Fido ce ta fito, "Wato daughter, an ga amin mu an manta da mu. Zan kama ki ne, za ki dawo hutu lokacin ba su Ami ma ga yadda za a yi in kula ki." Dariya Hafsa ce ta ce, "A yi haƙuri, Anti Fido, tuba nake. Ina yinin ku?" "Lafiya ƙalau. Ya karatu?" "Alhamdulillah. Umita, ko ki kula ni?" Ta faɗa cike da shagwaɓa. F2 da ke shigowa ne mamaki ya kashe shi, a zuciyarsa ya ce, "Abdullahi kuma ya ce kawar Fatima, na ga kuma sai shagwaɓa take yi wa su momi, bare dai mu ji." Yana wannan zancen ya ji Umita ta ce, Ni yanzu mijinki ne ɗana, ba ke ba. Tun wuri ki tafi ki nemi mominki ko Faruk." Ƙara shiga tunani F2 yayi, a zuciyarsa ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama tana da aure, to wane ne mijin nata? In ko haka ne, ban san irin halin da zan tsinci kaina ba." Ji yayi Umita ta ce, "Kai kuma son ina maka maganar matarka ba ta girma, ka yi shiru da ni, ko bayan ta kai ma ka bi?" Ƙaƙalo murmushi ya tare da cewa, "A'a Ummita, a'a Ummita na, ni na isa na goyi bayan ta bayan ina da ke?" Ya faɗa tare da sakin wani murmushi ya ƙarasa kusa da Ummita. Ya zauna tare da zame glass ɗin fuskar shi, ya saki wani ƙasaitaccen murmushi ya shiga gaida su Ummita. Ansa suka yi. Hafsa ko tun shigowar shi falon ta ɗauki wayar ta ta shiga dannawa. Tana chat ɗinta da su Bili tana zabga murmushi. Ummita ce ta ce, "Ke ba ki ga mijinki ba ne ko ki gaida shi? Ba na son sakarci." Cuno ɗan ƙaramin bakinta ta yi kamar ba ta son yin magana ta ce, "Ina yini?" Sai da ya ja lokaci cikin yanga ya ce, "Lafiya ƙalau, ya school?" Wani takaicinsa ne ya kama ta. Hafsa ta miƙe tare da cewa, "Anti, yunwa nake ji." "To ki je dining, ai ga abincin ku can. Fatima, ku wuce ku ci, kuma favorite food ɗinku aka yi muku." "Wow anti, ki ce za mu ci da yawa kenan." Anti Hafsa ko a UK ba ta wani cin abinci tunda muka je, wai ba daɗi. "To ai yanzu sai ku ci ku ci, sai ku zo ku ci." Nan suka tafi. Hafsa ko sai cika take tana batsewa. Ta wuce dining. Ummita ce ta kalli Faruk ta ce, "Mu shiga ɗaki ko son mu yi hiran mu?" "Eh Ummita, domin akwai magana." "To mu je." Nan suka shiga bedroom ɗin da Ummitan take nuna take suna tafiya. Anti Fido ta ce, "Gaskiya Ammi da akwai matsala yanzu fa, kamar ya gane matarsa ce." "Eh to, idan ya gane ba sai mu bar shi ya ganta ba, tunda yau duk za mu ɗunguma mu tafi Najeriya kawai, sai Hajjo ki wuce da ita gidanki, kin ga ai zai ta neman ta ba tare da ya san inda take ba." "Aiko Aminiya ta kin kawo shawara, kamar yanda ya wulaƙanta ta dole shi ma sai ya gane kuransa.
Wallahi nan suka yanke shawarar yin hakan. Suna shiga suka zauna gefen gado. Umita ta ce, "Sai ina jin ka, faɗa min magana." So sake yaye cikin inda inda ya ce, "Am dama abinda ban gane ba, dama Hafsa matata ce?" Murmushin su na manya Umita ta yi haɗe da cewa, "Eh, matarka ce wadda Ammi ta nema maka auren ta, dama baka sani ba ne?" A zuciyarsa ya ce, "Alhamdulillah, Allah na gode maka, ai da na san irin wannan matar Ammi ta aura min da tuni ina Najeriya. Na huta da ciwon mara nan da yake damuna, kila ma ina da yarin da inda ma ina da yarinya da ina da yarinya yanzu a yanzu damuna, kila ma da ina da yarinya yanzu a ciki." Wata zuciya ce ta ce, "To amma fa kamar akwai matsala, ta ina zaka fara da ita Hafsa din? Naga sai wani shasha maka kamshi take yi." "Gaskiya ne Ammi, dole da na kira ki ki bani shawara ki ce kila da akwai abin da ya taba haɗa mu, amma kuma ni ai ba abin da ya taba haɗa ni da Hafsa, sai dai Ammi da newa wannan maganganun ina ganin kamar Hafsa bata sani ba." Yana cikin zancen zuci ya ji Umita ta ce, "Son, lafiya ka shiga duniyar tunani haka?" Wani ƙasaitaccen murmushi ya saki tare da cewa, "Mom, ba komai, bari na je na dawo." "To sai ka dawo." Nan ya miƙe ya fita, samu yayi ba kowa a falon saɓanin da akwai su Ammi da Hajjo. Zama ya ɗaura kafa ɗaya kan ɗaya yana smiling. Fatima da ke laɓe ce ta fito kamar za ta wuce ta ce, "Amma na lafiya na ga kana murmushi?" "Ba komai sweetheart, wani abin kika gani? Zo mini, zubo min juice." "To Hamma," ta faɗa tana ajiye wayarta a kusa da shi. Ta tafi. Bayan tafiyar ta, kiran Al'amin ya shigo wayar. Kallon wayar ya miƙa hannunsa ya jawo ta tana tsinkewa, ya ga wani haɗaɗɗen hoton Hafsa ta sha wanka akan screen ɗin wayar. Murmushin gefen baki yayi kawai, wayar daidai bakinsa ya sakar mata kiss, ya buɗe wayar ya shiga gallery ɗin Fatima. Duk ya tura hotuna Hafsa a wayarsa. Yana gamawa kiran Hafsa na shigowa wayar Fatima. Ganin hotonta nan ya haddace number ya ajiye wayar. Abdullahi da su Fatima dariya suka sha, sannan Fatima ta ce, "Gashi yaya, ka yi haƙuri na daɗe ko an sa." An sa ya yi tare da ƙara haɗe giran sama da ta ƙasa yana mazurai shi a dole mai aji. Sako Hafsa ta daga ita sai yan riga mara nauyi da ɗan wando iya gwiwa ba tare da ta kula da F2 da ke falon ba. Cikin masifa take cewa, "Fatima, Fatima, wai ke me yasa kike da delay ne? Kin san fa an jima za mu." Makalewa maganar ta yi sakamakon ganin F2 da ta yi. Shi ko F2 yana cikin shan lemunsa yana ganin ta a haka ya shaƙe shaƙe shiga tari. Hafsat ko sai lokacin ta lura da kayan jikinta. Wani dakewa ta ce, "Fatima, ba kya kyauta min, kin ja na fito a haka, 'yan sa ido suna kallon min jikina." Ta ƙarasa maganar ta cike da takaicin F2. Fatima ko dariya ke cin ta ganin yadda F2 daga ganin Hafsa ya shaƙe, Hafsat kuma na ta uwar masifa. Da ƙyar ta danne dariyarta ta ce, "Sorry aunty, dama ya Abdullahi ne ya ce in faɗa maki ki tura masa da hotunanki." "To," ta faɗa a taƙaice ta juya ta shiga ɗaki. F2 ko da ƙyar ya daina tarin, idanunsa suka kaɗa suka ja, kishi na cin sa a zuciya, shiga danna wayarsa kamar gaske. Tana koma ɗaki ta kalli Furera ta ce, "Sis ɗina, me ke damun ki ne na ga duk kin rame?" "Ba komai kuma Anti Hafsa, gaskiya kin ƙara kyau, wannan wani gayanki sai ya ɗauka, wani ya ganki sai ya ɗauka Balarabiya ce." Ke dai ba kya rabo da zolaya, ki ƙarasa haɗa mana kayan, bara na saka wannan rigar da skirt ɗin na atamfar nan na ɗan dafa ruwan zafi. To. Nan ta saka riga skirt ɗin a jikinta, sun ɗan kama ta kaɗan, shape ɗin jikinta duk ya bayyana. Ta ɗaura ɗan kwalinta ta ture ɗan kwalinta ture ka gatsiya ta fita kicin. Ta shiga ta samu Aishwariya ta na ƙoƙarin haɗa abincin dare. Ta ce, "Sannu mamana da aiki." "Yauwa ‘yata, an dawo lafiya?" "Lafiya ƙalau, bari na ɗan dafa ruwan zafi." "A'a, ki bari na dafa da kaina, ina missing ɗin shiga kicin." "To shi kenan." Nan ta fita ta barta. Ɗora tukunya Hafsa ta yi ta zuba ruwa tana ‘yan waƙe-waƙenta, ta ji wani daddaɗan ƙamshi da ke hancinta. Lokaci ɗaya ta lumshe idanunta, ji ta yi kamar an rungume ta ta baya, jin tattausa hannunsa ta yi ya taɓa gefen fuskarta. Lokaci ɗaya wuyarta wutarta ta ɗauke. Waigawar da ta yi da ita waigar da ita ya yi suna fuskantar juna yayin da numfashinsu ya haɗe suna Da na juna ya sakar mata kiss a gefen fuskarta. Limshe ido ta lokaci ɗaya ta buɗe sa akan F2 da idanunsa suka canza kala suka yi jajir da su, ya shiga shinshina wuyanta. Zuciyarta ce ta shiga cewa, lallai Hafsa baki da zuciya, kin manta da ke ce jahila mara ilimi, ba ƙauya mara tarbiyya. Kar ki tsaya kwarjininsa ya sa ki kasa rama duk abubuwan da ya miki, ko ba komai kya kwaci yancin ki a gurinsa, ya san ke ma kina da daraja, ba irin matan nan bace da suka ruɗe a kansa. Saurin dawowa ta hayyacinta lokaci ɗaya, wani ƙarfin ya zo mata, ta hankale shi tare da cewa, me ya haka? Kar ka ƙara gigin taɓa mini jiki da wannan hannun naka mara tsafta wanda ya saba taɓa 'yan bariki watsatsu marasa tarbiyya. Limshe ido ya yayin da yake jin kalamanta na masa ɗaci a zuciyarsa, ya shiga binta tana baya har ta kai ƙarshen bango. Da muryarta kamar za ta yi kuka ta ce, me ya haka? Ni fa bana son iskanci. Murmushin gefen baki har sai da beauty point ɗinsa suka lotsa a lokacin, a hankali ya ce, iskancin zan koya maki, kin ga sai mu zama ɗaya. Ya faɗa tare da kai hannu ya kashe gas tare da ɗaga mata gira ɗaya. Ya kai hannu ta bayanta ya jawo ta ya haɗe ƙirjinsa da nata, wata ajiyar zuciya suka saki. A tare ya saurin haɗe bakinsa da nata shiga ba ta kiss ba na wasa ba, sai da ya mai isarsa sannan ya sake ta. Jiki na rawa da gudu ta bar kicin ɗin tana cewa, ba zan taɓa son ka ba, dolen ka ka bani takardata, dan ni ba zan iya zama da mara tarbiyya ba. Ta ƙarasa zancenta tana ƙunƙunai. Dariya F2 ya yi tare da cewa, gaskiya komai naki na daban ne, I love you my angel. Saboda ruɗu an manta da tea ɗin da ake dafawa. Ya wuce ya tafi yana murmushi yana tuno irin taushin leɓenta. Ɗakin Ammi ya shiga bakinsa ɗauke da sallama ƙasa ƙasa, sai ka saka kunne zaka ji. Ami da ke zaune kan sallaya tana lazimi ta kalle shi cikin kulawa ta ce, lafiya son? Lafiya ƙalau Ami, dama tambayar ki zan yi. Ya faɗa yana so sakiya alamar kunya. Murmushi Ami ta ce, ina jin ka. Sauke numfashi sannan ya ce, Ami, dama Hafsa ita ce wadda kika ce kin nemo mini aurenta? A'a, wace irin Hafsa kuma? Ba ita bace wacce tun lokacin da na faɗa maka kace ba ka son ta aka bar zancenta. Wannan ai ita ce wadda aka saka mata rana da Hafiz abokin Abdullahi. Me yasa ka tambaye ni? Lokaci ɗaya jikin F2 yayi sanyi ya ce, ba komai, na ɗauka dai ita ce. Okay, ko son ta kake ne? A'a, tambaya dai nai. Murmushin su na manya Ami ta yi ta ce, okay. Ami ko a zuciyarta ta ce, wato kai sarkin girman kai, ba za ka ce kana son ta ba ko? Ai ko za ka gane kuranka, don sai ka gane shayi ruwa ne, ko da zan baka matarka yaro. Nan ya miƙe ya fita ba tare da ya yi wa Ami sallama ba. Yana fita waje ya shiga motarsa, direban sa ya ja aka kai shi wani katon mall, ya siyo wasu teddy bears farare masu kwalliyar red da flowers rose. Ya shiga mota, a zuciyarsa ya ce, ba Hafiz ba, kowane ne sai na sanar mata da abin da yake zuciyata. Yau na huta, ai ba kalar matar da ta dace da shi bace, kalar mace to. Amma ummita me ya sanya ta ce mini matata ce? Kuma ƙila wasa take min, tunda Ammi ba alamar wasa a fuskarta. Amma fa da har na ji daɗi, ashe akwai rina a kaba. Ba Hafiz ba, ko waye ba zan janye ba, ina ji ina gani. Yayi ta surutunsa a zuciyarsa sannan ya tafi ya shiga mota ya ja sa. Aka ja sa. Hafsa ko a gigice ta shigo ɗakin su Fatima da ke zaune tana waya ta ce, lafiya anti, kika shigo kamar wani ya biyo ki? Waigawa Hafsa ta yi ta ga ba F2, a zuciyarta ta ce, gaskiya mutumin nan ba shi da kunya, Allah ya isa na bakina bara na Allah ya isa na bakina, bara na je na yi brush ya sa mini wannan ƙazamin bakin nasa da ya sha gwagwarmayar 'yan bariki. Ko ta kan zancen Fatima ba ta bi ba, ta shiga toilet ta yi ta yin brush tana hawaye tana yi wa F2 Allah ya isa, sai da ta yi brush so huɗu sannan ta fito tana Allah ya isa. Ta wuce su Fatima, shinshina kayanta ta yi, ta ji kamshin turarensa suke yi, ji ta yi wani irin takaicinsa ya ƙara kama ta. Ta wuce gurin drawer ta ƙarasa ta cire kayanta tana tsaki, ta canza wata gown ta cikin tana cikin yafa mayafin rigar. Anti Fido ta shigo, kallon su tare da cewa, kuna nan kuna hira, sun fita fa, ku ake jira. To anti. Nan suka fita har bakin mota, Anti Fido ta raka su suka hau suka tafi.
Da kayan ya fita a hannunsa saboda seti ne ƙyalli suke yi, ya shiga main falon gidan yana 'yan waige-waige, bai ga kowa ba. Hakan yasa ya ajiye kayan a gefen labule yadda ba mai gani, ya haye sama. Anti Fido da ke kwance kamar bacci take yi ta yi murmushi, ta miƙe ta duba abubuwan da ya shigo da su, ta ce, "Wato dai mutumin nan an dai gama kamuwa, shine har da siyo flowers. Ina ajiye maka don yanzu zaka gane kuranka." Tana wannan zancen ta ji kamar yana towa, hakan ya sa ta saurin komawa ta kwanta. Kallonta yayi ya ga tana nan a yadda ya barta, hakan ya sa shi ɗaukar kayansa ya fita ya saka a mota. Dariya sosai ba Anti Fido, ya dawo ya ƙara shan kunu ya ce, "Anti, ina Ammi take ne?" Anti Fido miƙewa ta yi zaune tare da yin hamma kamar mai bacci, ta ce, "Sun tafi Nigeria. Ka san jibi za a walimar nan, ni ma gobe zan tafi, shi ya sanya ma na ba da su Anon aka tafi da su." Okay, a zuciyarsa ya ce, "Aiko zuwa Najeriya ya kama ni, don yau a daren nan sai na faɗa miki sirrin zuciyata Hafsa. Duk da wancan sakaran Hafiz ɗin na niyyar yi mini kutse, dole ne na yi masa hankali wallahi." To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan wurin, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni.